A kwana a tashi har shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya cika kwanaki 100 kan karagar mulki. Ga wasu manyan abubuwa da suka faru a kwanaki 100. Za a iya cewa babban abin da ya fi ɗaukar hankalin 'yan Najeriya a cikin kwanaki 100 nan shine cire tallafin man fetur.
Fuel subsidy is gone.
A yanzu haka dai, cire tallafin ya haddasa yajin aiki na gargaɗi daga ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya wato NLC. Tun dai cire tallafin, farashin mai ya tashi daga Naira 185 kowace lita zuwa Naira 615. Wani abin da ke tayarwa 'yan Najeriya hankali shine tashin goron zabbin da dala ta yi daga Naira 461 zuwa 760 a farashin gwamnati, sai kuma daga Naira 750 zuwa Naira 950 a kasuwar bayan fage, wani abu da ya faru a karon farko a Najeriya. Hakan kuwa ya shafi tashin farashin kayan masarufi. Idan dai ba a manta ba, a kwanaki 100 ne na shugaba Tinubu ya dakatar da shugabannin CBN da na EFCC bisa wasu zarge-zarge da ke dasa alamar tambaya kan ayyukan bankin da na hukumar. Idan kuma za a yi magana kan manyan naɗe-naɗen da shugaba ya yi da suka ɗauki hankali, dole ne ya ambato salon naɗin ministocinsa, inda aka jima a Najeriya ba a sami irin lamarin da ya faru a lokacin ba. Wato ina magana ne kan abu uku. Sanya sunan Maryam Shetty da aka yi kuma aka sauya ta bayan har ta isa majalisar dokokin ƙasar domin tantancewa, da kuma kasa tantance wasu da sunayensu suka shiga jerin sunayen ministocin, ciki har da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, wanda babban jigo ne a jam'iyyar APC. Sai kuma baiwa babban jigo a jam'iyyar adawa ta PDP minista, wato tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. A kwanaki 100 dai, likitoci a faɗin Najeriya sun buga yajin aiki, wani al'amari da ya jefa asibitoci da ɗimbin marasa lafiya da ke Najeriya cikin ruɗani na tsawon makonni 2. A ƙarshe, a daidai lokacin da shugaban ke fama da abubuwan da suka danganci gyara ƙasarsa ta Najeriya, ya kuma samu sabon matsayi na shugabancin ƙungiyar ECOWAS, wanda ya sa dole ya raba hankalinsa biyu domin ƙoƙarin sasanta rikicin jamhuriyar Nijar bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar. Gare ku, menene babban abin da kuke tunawa da ya faru a cikin kwana 100 na farkon mulkin shugaba Tinubu?